Salamu alaikum jama'a, sunana Hadiza Aliyu Gabon yadda kuka sani. Kun san ku cewa za ku iya sauraron waƙoƙi na Hausa na da da yanzu a channel ɗinmu na YouTube, a channel mai suna Zinariya Hausa TV kuwa? In baka sani ba, to ka sani a yau za ka iya ka je ka yi subscribing, sannan ka danna ƙararrawa rubutu ka saurari waƙoƙin Hausa. Mun gode.
Sadiya? Ya kin fito ina ta miki magana kin ki kula ni. Tafiyan zaki yi da gaske?
A? Ai zaman ba shi da wani amfani. Kamar yadda mu'amala ta da ke ba shi da wani rana. Dan kin riga kin zama annoba. Wai shin kin kosan Allah kuwa? Kin san me hakki? Wallahi har yanzu ina zargin wani mummunan al'amari kika aikata ma ya Yusuf ya sake ki. A iya bincike na ya ki sanar da ni komai. Da na ɗauka rabon Ahmad ne. Haba ƙawata, ki dubi haɗin wannan gidan. Me Ahmad ya rage ki da shi? Me kika nema a cikin wannan gidan kika rasa? Amma har za ki iya zuban masa da ɗan da ke cikin cikinki?
Ce wa'azi kika zo mu. Ai ban san kin zama malama ba.
To ki sani, duniya wanda bata zo ma tana jiransa, ballantana ke da ke cikinta. Ni kin ga tafiyata.
Ta sa kuɗi da buri da damuwa a cikin ranta. Ita buri nata ta samu buƙata ta. Kwaɗayi da buri wahala, kwaɗayi da buri illa, kwaɗayi da buri babu daɗi.
Kwaɗayi da buri, kwaɗayi da buri.
Wato abin da yake faruwa shine, Hajiya a gaskiya ta sake shan maganin nan ne da yake zubar da ciki. Kuma a halin yanzu cikinta na wata 2 ya fita daga cikinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salma, yanzu ba kya so in ga 'yan jikokina a cikin gidan nan? Ke kuma shan magani kika zubar da cikin nan?
Hajiya, ni fa ba irin waɗannan wahalallun matan ba ne. Dan ba zan zama kendir ba in haska wani in ƙona kaina. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zan haihu a cikin gidan nan ba in lallace in wahalhala. Dan haka.
Ashe yarinya na baki da mutunci? Salma, kin ci amanan mu kuma kin ci amanar Allah. Ahmad, maza ka gaggauta sakin wannan yarinya ta bar cikin gidan nan. Dan nan gidan ba gidan zaman ki ba ne ba. Kin yi kyan dan maciji wallahi. Turɗinki.
Amma ko a mafarki ban taɓa ɗauka irin sakayyar da zaki min ba kenan. Saboda haka ki je na sake ki, kuma duniya ce ga kinan gata, kuma na bar ki ga mahaliccinki duk abin da kika
Alhamdulillah, dama haka nake buƙata. To, Hajiya, sai a yi maza maza. Sai a je a nema masa mata wadda za ta zo ta haife mai. Dan ni ba wahalalla ba ce, a je a nemo mai yan wahala.
Ga ki nan babban wahalalliya? Wahalalliya irin ki ma? Mara jin tsoron Allah?
Na je gida, na haɗa wa Hajiyan Ahmad sharri na cewa ita ta sa ya sake ni. Kuma ne sa'a Ahmad ya rufa min asiri, bai faɗa wa malam asalin abin da ke faruwa ba.
Malama Salma, binciken da muka tura garinku ya nuna mana cikakken labarinki. Tun da kika taso, ke mace ce mai son kuɗi, mace ce mai kwaɗayi da buri a ranta. Wannan shine yasa kika auri maza ɗaiɗaiɗaiɗai har guda 5. Kuma mijinki na uku an ce ke da hannunki kika kashe shi.
Haka
Babu abin da ba za ki ba akan kuɗi.
Wannan dalilin shi ne ya sa iyayenki suka kore ki da gida, kika dawo Abuja kika kama zaman kanki. A haka har kika yi nasarar auren dakta. Daga baya kuma kika kashe shi. Ko kina da ja?
Ba ni na kashe Ishaq ba. Ban da hannu a ciki.
Ya mai girma mai shari'a. In aka yi la'akari da hujjojin da muka samu a garin Salma da wanda muke da shi a hannunmu, ya tabbatar da cewa Salma mace ce mai bala'in son kuɗi. Akan kuɗi babu abin da ba za ta iya aikata ba, hatta kisan za ta iya yi. Da haka ina mai roƙon kotu da ta san cewa Salma ita ta aikata wannan laifin.
Salma, kotu na son ki ba mu labarin tsakaninki ko sanin tsakaninki da mijinki na uku da kuma dalilin mutuwarsa.
Inda ya Salma, ya na ga kina ba ta da kun na yi wani alƙawari ban cika ba.
Haba, yau sati nawa kenan muna magana ɗaya. Tun yaushe nake maka maganar cewa ya kamata in canza ma Suruki mota? Sannan kuma kuɗaɗen canje-canjen da zan yi, na ga miliyan 2 ne kawai ka tura min a account, kuma ka san ba zai ishe ni. Sannan kana da sanan cewa sarƙoƙina na gwalagwalai sun tsufa, ina so in canza. Kuma duk maganan gidan kajinka ya kamata a ce har yanzu ka bani, tuntuni muke abu ɗaya, haba ya za a yi ba zan yi fushi ba.
A'a, ca nake da ni da ke duk ɗaya ne yanzu. Duk wani ma'ajina da yake gidan nan na san kin sani. Sannan kuma duk wasu kuɗi da nake da su a account kina da sa hannu na sauransu. Ai baitul mali na, ko in ce lalita ta, ai taki ce. Ba sai kin nemi izini a wurina ba idan za ki ɗauki kuɗi a wurina. Saboda haka kawai kowane lokaci kina iya ɗaukar kuɗi ki abin da zaki. Magana kuma motocin suruki da ciki. Na aika Kwatano a kawo motoci, kuma ina sa ran wannan satin motocin za su ƙaraso. Ke ma har da naki oda a ciki, don na ga motar ki tana naki oda. Saboda haka in Allah da gobe ko jibi na san za su ƙaraso. Magana kuma gidan gona, already wannan na riga na baki, gaya miki ne kawai ban yi ba. Saboda haka ina ganin zan haɗa filayen, zan haɗa takardun kawai baki. Ba matsala. Ni kaina ina tsoron son da nake miki.
Salamu alaikum.
Da ni har tsawon rayuwata. Assalamu alaikum assalam. Hajiya, sannu zuwa.
Yawwa. Gani ne mun kwana gida ɗaya ba ka leƙa wajena ba. Shi ne na ce to ni bari in shigo wajen ka in ga yaya lafiya.
Lafiya lau Hajiya, yanzu yanzu nake tunanin ma zan zo mu gaisa.
Sannan amarya.
Sannu, ya kike?
To ga 'ya'yanka.
Eh, na gan su Hajiya, amma na kamar tsoron gaske.
Ba dole su guje ka ba, tunda baka ba su kulawar da ya kamata.
Hajiya, ana kula da su.
Ana kula da su. Ka san tunda ni nake maka abincin, yanzu tunda Allah ya sa ka yi aure, to ita ce za ta rinƙa maka abinci.
Hajiya, dakata. Ni zan rinka shiga kicin a gidan nan? Ko kin gana miki kalar wadda za ta rinka shiga kicin tana yin girki ne? Gaskiya Hajiya, kin zo da abin da ba zai yiwu ba. In za ki ci gaba da girki a gidan nan yana ciki, in kuma ba za ki ba, to wallahi ba zan yi ba. Sai dai ya ci duk kalan wanda muke ci a gidan nan, sai dai shi ma ya ci. In za ki ci gaba da girki, ki ceci rayuwar ɗanki. In kuma ba za ki ci ba, ko a jiki. Kin gane ko?
Ba komai. Ai dama ni nake maka abincin kana ci ko? To zan ci gaba da yi maka abincin. In rinƙa kawo maka. Kana ji ko? Saboda ni ina da buƙatar rayuwarka. Kana ji?
Ina ji Hajiya.
Yawwa, kuma ka ga 'ya'yanka da suka zo gaishe ka ko gaishe ka ba su ba. A'a, ba komai. Ba komai. Ba komai. Ba komai. Mu je, mu je, mu je.
Kai ba ka raka su ba sai ni zan raka su, ni suka raka. Ya haka?
Gaskiya ba na so. Daga yau irin wannan nake so ka riƙa ci a cikin gidan nan. Haba Alhaji, ya za a ce da kuɗinka da komai ka tsaya kana cin irin wannan abinci? Alhaji, ya kamata fa ka more dukiyarka ba. Ka shana Alhaji, ci wannan abincin. Gaskiya daga yau ban so ka ci gaba da cin irin abincin tsohuwar nan. Me ne a ci kawai saboda ɗan tsubbace-tsubbace na likitoci? Alhaji, mutuwa fa ita zo fa kowa sai ya yi. Ka tuna kullu nafsin za'iqatul maut.
Allah ko Salma?
Alhaji, ci wannan.
Allah ko Salma? Kin san fa dama ina ce. Amma kin san likitocin ne in suka kafa doka akan abu. Wallahi sai ki ga yawancin mutane suna mutuwa akan abin da ya ka ɗora ka kai shi za ka mutu.
Alhaji, ci wannan tsohuwar kawai ta rinƙa wani girki. Alhaji, more kuɗinka, ni gaskiya bari in ya baka ci wannan. To ko kai Alhaji yanzu ya ka ji namu. To ka gani Alhaji, amma ka tsaya kana cin irin wancan girkin tsofaffi. Komai a ƙa'ide. Alhaji, baka ji daɗin girkin nan ba, na ga ba ka kasa magana ne sai azaba kake. Ah, in za kana son ka.
Salma, Salma.
Ƙawaye na kenan. Ashe muna hanya. Sani ba, ai shawarar ku ba ƙaramar amfani ta mun ba. Ke ni fa tun yanzu fa na fara ganin amfanin ta saboda duk taurin kan Ishaq da nacin shi, wallahi yanzu duk duniyar nan ba maganar wanda yake ji sai tawa. Ke yaran nan nashi ma fa yanzu sai yanda ne da shi a gidan nan gaishe shi in suka yi wallahi bai ansawa. Gaskiya malamin nan ya iya aiki.
Ai dama Salma abin sai ana yi ana haɗa da malaman nan. Kin ga mu da kuma auren nan ba ma muna bin su, bare ke da kika samu kina shiga kina fita. Kin ga ko alazana da kika ga masu numfashin aljihu. Ai ba haka kawai muke barin su ba. Sai mun kafe su mun musu yasa tas sannan mu kaɗa su kamar tsummo kara.
Ƙawata ba ki da dama.
A?
To yanzu albishirin ku.
Goro.
Kowace sai ta ban tukuici tukunna kafin in ba ta nata.
Tukuici nawa? Zan sake nemo wani hashaki.
To. Alƙawarin ki.
Wayo Allah. Wayo, daɗi kashe.
To, ya fita. Ishaq ya fita. Ke ba da bi da duk da ba a miki alƙawari ba, ni ma ga nawa kyautar.
Amma fa mun gode fa Salma. Sai dai lallai har yanzu akwai wani gibi da baki cika ba na farin cikin ki har yanzu.
Ban gane me kike so ki faɗi ba Nabila.
Ina nufin ya kamata a ce kin bar gidan Ishaq haka, saboda kin samu abin da kika samu. Saboda kin ga Salma har yanzu ana kira miki ƙuruciya da kyau, bai kamata a ce ki zauna a gidan aure ɗaya ba. Kin gani? Salma, ba za ki iya irin rayuwar da muke ba. Saboda haka ya kamata a ce ta hanyar aure-aure kin tara dukiya da manyan kadarori yadda ke ma duniya za ta san da zamanki. Ko ba haka ba?
Nabila ba ki da dama.
Amma dan kina shan magani ba Salma, ai da tuntuni kin yi ciki kin haihu. Amma Allah ya so kina shan magani. To, ni yanzu kin gama. Shiri zaki yi, fitowa zaki daga gidan nan. Ya ishe ki haka.
Ai ku kusa shawarar da nake ba. Ni fa yanzu da zarar mun rabu da Isha, wallahi gidan Yusuf zan koma saboda har yanzu zuciyata tana son Yusuf. Dama kawai abin da ya hana ni zaman gidansa saboda bai da abun hannun shi.
Yo!
Bai da dukiya shi yasa kawai, amma yanzu tun da ni na tara akwai wanda zan iya ciyar da mu daga nan har ƙarshen rayuwar mu, kin ga ko gidan shi kawai zan koma saboda mu ci soyayya mu saboda shi nake so.
Wallahi Salma ban taɓa sanin mahaukaciya ba ne ke siya.
Lafiya ƙalau. Ya Yusuf kenan. Na zo ne in gaya maka in yi sallama da kai saboda yau zan tafi gidan mijina.
To na ruwan da wani auren ki? Auren banza, auren wofi, auren neman abin duniya? Ki kiyaye kanki wallahi. Duk mugunta da kike shiryawa da abin da kike sakawa kina zaluntar al'umma saboda kwaɗayi da buri. To ki kiyaye ranar da sakamakon wannan kwaɗayi da burin zai dawo gare ki. Idan ya dawo gare ki wallahi ba za ki ji daɗi ba domin Allah ba zai ƙyale hakkin al'umma akan ki ba.
Dakata Yusuf, ban san irin wannan abu. Ba wa'azi na zo kan ba. In wa'azi kake ji ka fita mana, an jima in ka tafi masallaci sai kai musu wa'azi, amma ba ni ba. Dama ba wani abu ba ne, kawai dama na kawo wannan ne kuɗin in baka, maybe zai maka amfani an sa.
Ke har kin isa ki ɗauko ki ba wani? To bari in gaya miki, tun kan haifi uwar mai sabulu mai da take da faranta. Yaushe ya kika yi arzikin da ake zo guri na kin ƙaryar arziki? Wani kwaso wani wasu matattun kuɗaɗen ki kawo min wani kin abin nan.
Ya Yusuf kenan. Ai da ka aji kuɗin nan maybe za su maka amfani. Saboda arziki kashi ne, kuma ni na je na tako shi. Kawai wannan wa'azin naka kana yin shi ne saboda na ƙi zama a gidanka. Amma dai da ka anshe su da sun ma amfani, dan ni gidan Ahmad zan tafi.
To bari in gaya miki wani abu ɗaya. Ba zan anshi wannan kuɗin ba saboda daga Allah nake nema kuma shi zai bani. Kin gane? Ke kuma da kika ɗauki kwaɗayi da wuri kika sa a cikin ranki, za ki ga sakamako na gaya miki.
Ni fa wallahi ganin ka da nake a haka fa ba macen fa da za ta iya auren ka cikin talauci. Kai tsatsauran ra'ayinka yayi yawa, ni na tafi sai an jima, talauci ya kashe ka. Ni ko arziki na datso kanka.
Nawa kike da shi? Nawa kika tara? Motocin ki nawa? Gidajen ki nawa? Nawa kike da shi a account? Nawa kika ba gaba, nawa kika ba baya? Za ki fara maganar fita. Maganar Yusuf. Ke bari ga miki, wallahi Yusuf kashin talauci ne da shi, dan da zai yi kuɗi da ya tuntuni. In kin ji shawara ta, ki fito ki more kuɗin ki more dukiyarki. Ki ƙara kan wanda kike da shi. A
Gaskiyan ki ne Rufi.
Aha.
Dan na ga Yusuf ɗin ma ko lokacin bikina da Alhaji Isa. Ba abin da ya kawo sai kayan tsiya. Ke abin da ya kawo gaba ɗaya ma in aka tattara shi aka saka shi cikin tandu. Wallahi komai ko kaɗan ba zai fito da shi ba. Sai gayyan tsiya. Ke ƙawata sake sabon layi.
Ki ya faɗa dai. Yanzu kika yi bayani. Yanzu da akwai wani latas. An samu wani malami.
To fa.
Yanzu.
A za ku tafi? A'a. Oke, yau ba za ku taya ni hiran ba kenan. Saboda na ba ku abin da kuka
A shirin ki ne, ai dole in shiga in nemo miki yarinya, dole in fidda ke miki las las. Wannan irin rigar haka?
Kawai da Allah ya bar mu.
Allah ya sa gaba dai. To, mu daga ɗan tsallake ƙetare dai. Wannan. Alright, to ki gaishe shi. Mu je da
Sai an jima mu. Ina son ina son ina son. Za ku ƙara za ku ƙara. Ni?
Menene? Yaya haka?
Tarbiyya nake koya musu, ba zan dake su ba. Yara rashin tarbiyyar su.
Au. Oh, tarbiyya ke kuwa musu haka ake koya tarbiyya da wannan duka? Oh, kana cikin gida? Kana ciki? Kana ji amma ana dukan su. Kai tsakaninka da Allah haka ne maka taka tarbiyya haka ne maka? Eh?
Ai da ai Umar su ce tarbiyya da ke koya musu.
Haka ne. To an daina koya ta daga yau. Ku tashi, ta ba tashi ne.
Duk wanda na ƙara gani a cikin falo na sai na karya mai ƙafar shi.
A'a, ban da
Marasa kunya.
Ba za ma su. Daga yanzu tun da baki buƙatar su kusa da ke sun daina. Mu je.
Allah kiyaye kai. Ba zan iya da ciwon baki ba. Ni ban haifa ba a nema a samu hawan jini.
Ya Salma, ai aikin ke da kyau. Ina jin kuna fama da su nace kawai ki ci gaba. Gimbiya, gimbiya. Gimbiya, gimbiya, gimbiya Salma.
Ku yi subscribing wannan account ɗin domin ganin irin waɗannan sababbin ayyuka a cikin YouTube.
Domin samun shirye-shiryenmu akai-akai, ziyarci Zinariya Hausa TV da ke kan YouTube. Sannan ka yi subscribe, ka danna ƙararrawa ƙilin.
Mun gode.